رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma 'yan uwa al'ummar musulmi maza da mata da inda suke a faɗin wannan masallaci da ainihin tarayyar Najeriya gaba ɗaya da 'yan uwanmu sauran garuruwanmu na musulunci a cikin Afirka gaba ɗaya da duniya ma baki ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ‘Yan uwa masu albarka, ga mu dai Allah tabaraka ta'ala ya yi mana babbar baiwa wadda ya saba mana shekaru da shekaru kafin wannan baiwa ta zo ta yanke. Ita ce baiwar kasancewa mu muna raye, muna da lahiya a cikin watan Ramadan. Gashi kuma mun an tayo a cikin goman ƙarshe, ranaku waɗanda suka fi kowane wato darerai, wanda suka fi kowane daraja, hatta ma ranakun, domin azumin su daban yake da azumin ranakun suka gabata, ballantana kuma ibadodi a cikin dare, wanda wannan abin da malamai suka ittifaki kenan, ibadodi a cikin waɗannan darerai sun yi ibada a cikin kowane dare a duniya. Ranaku ne aka ce ranaku 10 na farkon watan Zulhajji su ne aka ce sun ɗara ainihin ranakun goman ƙarshe na Ramadan. Ala ayi halin, muna cikin rahama Allah, muna cikin wato shagwaba wadda Allah tabaraka ta'ala ya nuhe mu da yin ta a cikin wannan shekara. Ga mu dai yanzu a cikin watan Ramadan. Yan uwa masu girma, har yanzu lokaci bai yi da ƙurewa ba, domin har yanzu muna cikin hasashe da neman Lailatul Qadar. Lailatul Qadari ana samun ta kamar da hadisi suka tabbata daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ana samun ta akan wutiri, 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 wutiri na ainihin a kwanakin 10 na ƙarshe na Ramadan. Abin da ake nufi da wutiri shine a daren 21, wannan ya riga ya wuce, sai daren 23, wannan ya riga ya wuce, sai daren 25, wannan yana zuwa, sai daren 27, wannan yana zuwa, sai daren 29, wannan yana zuwa. Yanzu ya rage mana darere manya guda uku waɗanda aka yi tsammani, amma abu ne mai sauƙi daren nan na yau ta tabbata kuma ita ɗin ce. Wato ana dai nema ne don Allah subhanahu ta'ala ya ɓoye ta tare da wata hikima ta shi. Daga cikin hikimomin, wallahu alamu, shine mu rayar da Ramadan ɗin gaba ɗaya, kuma mu rayar da dareren ainihin watan azumin, watan abin kwanakin 10 gaba ɗaya, mu rayar da su gaba ɗaya don mu samu mu dace da Lailatul Qadari. Lailatul Qadari, al'ummar musulmi, wani irin dare ne wanda Allah tabaraka ta'ala ya ba mu, mu al'ummar musulmi masu gajeren rayuwa, shekara 60, shekara 70. Duk mutum da ya shekara 60 ko ya kai 70, daga lokacin rayuwa mai quality ta riga ta gama wucewa. Su ko zamanin Annabi Nuhu, zamanin Annabi Nuhu ma kawai, zamanin Annabi Nuhu kawai, zamanin Annabi Nuhu, shi karan kansa Annabi Nuhu sai da ya shekara 1000 yana wa'azi ba shekara 50. Shekara 1000 ba shekara 50 yana wa'azi. Wanda kuma an tabbatar da cewa a wancan zamanin suka gabata, to al'umma sun hi daɗewa a duniya. Sai Allah tabaraka ta'ala ya rage rayuwarmu, ya rage girmanmu. Girmanmu ba irin girman mutanen da ba, rayuwarmu ma tsawon rayuwar ba irin tsawon rayuwar mutanen da ba. Mu sai aka rage girmanmu, kuma sannan aka rage kwalitin jikinmu, sannan aka rage shekarunmu. Amma sai aka ba mu watan Ramadan, sannan kuma aka ba Lailatul Qadari a cikin watan Ramadan. Allah mun gode maka. Allah mun gode ma, Allah mun gode ma, Allah mun gode ma, Allah mun gode ma. Kana ɗan shekara ka 60, idan Allah ya baka sa'a ka yi Ramadan 30 mai kyau, wane mutum nan, wane mutum nan? Wata magana sai manya. Ka samu kana matashi, Allah ya azurta ka, ka tashi ba matashi fasiki ba, matashi ɗan gidan girma wanda ya samu shiriya a wurin Allah, ka samu Ramadan 30 mai kyau, kana ratsa Lailatul Qadr a kowane ainihin wannan Ramadan 30. Wane mutum nan niya?
Sai kaga Allah tabaraka ta'ala ya tara maka ladar da mutumin da ya shekara dubbai ɗaruruwa, ba wai dubu da dubbai ɗaruruwa kawai, malala gashin tunkiya babu iyaka kawai. Allahu akbar. Shi yasa muna da saura yanzu dai yau za mu shiga daren 20 da nawa kenan? Da huɗu ko? Yau za mu shiga daren 24. Abu ne mai sauƙi mu same ta. Allah tabaraka ta'ala ya faɗi wannan dare a cikin suratul Dukhan. Bismillahir rahmanir rahim. Hamim wal kitabil mubin. Allah yana rantsuwa da littahi mabayyani. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Jawabin rantsuwa, mu muka saukar da Qur'ani a cikin dare mai albarka. Inna kunna munzirin, mu masu gargaɗi ne. Fiha yufra'u kullu amrin hakim. Cikin daren Lailatul Qadr ake raba, ake yin budget, ake raba dukkan wani al'amari da za a hukuntawa, da za a kaddartawa a cikin shekara. Amran min indina, kuma umarni na da wajenmu. Kuma aka ce wannan umarni ko wannan kaddara ko wannan budget da za a shatawa a cikin Lailatul Qadari, to wannan budget din shi ba a canza shi. Amma budget ɗin da aka yi maka tun kayan a halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000, shi wannan budget ɗin ana iya canza shi. Amma dai na kowace shekara na Lailatul Qadari, to wannan in aka riga an kai an gama, sai dai kawai ka jira baɗi. Aka isko kana bacci, kana gyara filo, yawa filo na zamiya kana dawowa da shi, to lalle abin duka samu sai ka kwara shi, amma dai ba dai a canza ba. Fiha yufra'u kullu amrin hakimin amran min indina. Allah ce inna kunna mursilin, za mu tura manzanni su faɗakar akan darajar Qur'ani da shi kada kansa wannan daraja ainihin Lailatul Qadr. Wato za mu tura manzo, tunda bayan manzo Allah sama shi ɗaya ne manzo. Kuma rahmatin min rabbika, wannan daren da Qur'ani rahama ce daga ubangijinka. Dare mai alaka da Qur'ani, dare rigar Qur'ani, gafaka Qur'ani, shine daren Lailatul Qadari. In ka nema gafaka ta Alqur'ani, shine daren Lailatul Qadari. Innahu huwa samiul alim, Allah shine as-sami'ul alim. Al-imamu Ibn Jarir Tabari da ya zo fassara wannan ayoyi, ya ce malamai sun yi saɓani a wajen wannan lailatul abinan hadhihi laila wadda ake raba komi a ciki na hukunce hukunce. Yake cewa kawai dai babban magana, a cikin wannan dai dare ne ake hukunta lamurran shekara, wanda zai mutu, wanda za a haifa, wanda za a daraja, wanda za a ƙasƙantar, da sauran al'amuran da za su wakana a cikin shekara. Da haka ake turo mala'ika Jibrilu shi da kanshi ya sauko a duniya da mala'iku. Da an ce magariba ta yi, to da za a buɗe maka idanu, to babu inda masoka tsintsinke yake inda mala'iku, saboda aiki na tukuru. Komi komi kake lungu sai an gano inda kake, an rubuta me kai a wannan dare, me ka roƙa, me kake so a baka, me kake neman a kare ka, sai an rubuta. A gama bajet ɗin gaba ɗaya, alfijir na yi shikenan tsak, sai ka nemi mala'iku ka rasa. An gama komai, to duk abin da ka samu a wannan sai dai ka jira kawai zuwa baɗi. Shi yasa dareren nan ba darere ba ne na bacci, wallahi wallahi tallahi. Ba damuwa kai bacci tunda akwai lalurar yin shi, amma dai wallahi dole kai bacci ka huta, sannan ka tashi ka bauta ma Allah. Aƙalla dai ka ɗan gogu, ka gwabzu tare da ikhlasi, kuma sannan akan sunna Annabi Muhammadu, ba bid'a ba. Ba wani wai wata bid'a da wasu yan uwanmu suke yi a daren Ramadan, a daren Lailatul Qadr. Wasu su tare ranar Lahadi a yi dahe dahen abinci, a tara maza da mata, a nemo ganguma da kalangu, ana kiɗa ana rawa. Allah sarki, shedan akwai bala'i. Wato shedan ya ce in ba ku san wata ba, ai ba ku, in kun san wata ba ku san wata ba. Wato ya hana ka bacci amma ba lada. Mala'iku su zo su ɗauki rekod ɗinku, mugun rekod, su mai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗanga bayi sun zama wawaye, sun zanna saɓonka kawai suke a cikin Lailatul Qadari. Wai raya da Lailatul Qadari, Lailatul Qadari ana raya da sallah, da karatun Qur'ani, da sadakoki, da wa'uzza, da sadar zumunta, da sulhi, da sauran abubuwa. Aka ce fiha yufra'u kullu amrin hakim, ai fi Lailatul Qadari yufsalu min al-lawhil mahfuzi ila al-katabati amru sana.
A cikin Lailatul Qadr ne ake ɗauko record, a ɗauko record a nakalto shi daga Allahul Mahfuz, wanda Allah ya rubuta tun kafin a halicci duniya, sammai da ƙasa da shekara 50,000. Sai a ɗauko kawai, sai a yi ƙasa da shi, sai a zo sai a yi budget, a dudduba, a dudduba, a dudduba, kawai a azartar da wannan budget ɗin na shekara shekara. Wa ma yakunu fiha min al-ajali wal arzaqi, da abin zai kasancewa na ajali da arzuka, ijal Imam Ibn Kathir. Wa ma yakunu fiha ila akhiriha. Haka nan ainihin dan Umar ya fassara da Abi Malik da Mujahid da Dhahak da wanda ba wani wanda ba shi ba daga cikin ainihin magabata. A cikin ainihin ita sura ta musamman da aka ce bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Allah ce mu muka saukar da shi a cikin daren kaddara. Wa ma adraka ma lailatul qadr, me ya sanar da kai menene ake kira dare na kaddara? Lailatul qadari, dare na kaddara, khairun min alf shahr. Ibada a cikinsa ya fi alheri bisa ga ibada cikin dare cikin wata 1000 wanda babu wannan dare na kaddara a cikinsu. Tanazzal mala'ikatu wa ruhu fiha, mala'iku suna saukowa a cikin wannan daren na kaddara, bi izni rabbi, da ruhu da mala'ika Jibrilu, bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu, min kulli amrin, na dukkan al'amari, da dukkan al'amari, na duk wani al'amari, duk abin da za a hukuntawa, hatta ambaliyar ruwa ranar za a hukunta ta, hatta wani iska mai karya gidaje ranar za a hukunta shi. Idan shugabannin ƙasa, su gwamnoni, su dipti gwamna, su shugaban ƙasa, su mataimakin shugaban ƙasa, su jami'an tsaro, su shugaban 'yan sanda, shugaban DSS, mala'iku suka isko su zane sun durƙusa suna cewa ya Allah, ya Allah, ya Allah, zaman lafiya ƙasarmu, ya Allah, kwanciyar hankali. Sai Allah ce to a canza ambaliyar ruwan da wani babban hadari kawai da zai zo ya wuce. A canza iska mai karire itatuwa da abin nan, a canza shi kawai da wani iskan hadari kawai. Amma idan aka isko manya a kwance kawai, wani kila ma yana ce yana wani sharholiya, ko yana ce yana kallon wani TV ko wani abu kamar wannan, ce shi kenan an gama, a wuce wurin. Idan Allah ya sa an samu wasu bayan Allah sun tsaya suna roƙa ma ƙasa alheri, suna roƙa ma ƙasa arziki, suna roƙa ma ƙasa abubuwa na alkhairi, sai Allah subhanahu wataala ce to shikenan, saboda waɗanga kawai a fasa ambaliyar ruwan, a fasa kaza, a fasa kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Alfijir na bullowa, shikenan an gama. Yanzu ba abin da ya rage kawai sai dai kawai zartawa, sai zartawa. Kwamiti ko in gwamnati da za ta naɗa kowa kowa ɗan ƙasa ya zama cikin kwamiti, wallahi ba zai hana Allah zartar da wani abu ba. Wallahi ƙarya ne, an gama. Saboda haka ya ku yan uwa musulmi, Lailatul Qadari ba magana ba ce za a yi wasa da ita. Yawwa, kowa ya fantsama masallacin da yasa ana sallah da izihi 6 ko 10 ko 20. Ina dai da mun za mu samu dan kyautar helicopter mu cika mu je masallacin Garkawai inda ake yin tahajjud da izihi 20 ga Kaduna ke kenan. Farauta za ka yi farauta ne. Daga nan in babu duk wani masallaci za a yi sallah izihi akalla raka'a 11 da izihi 6, to ka tashi ka je cikin gari kai fatsa. In Suleja ake yi, je Suleja ka roƙi Allah tabaraka ta'ala, ka je kai ƙoƙari ka wahala dan ka samu ainihin rahama ta Allah a yi da kai, ka shiga cikin wanda za a yi da kai, ko kuma ka shiga cikin wanda za a kwashe ma wani bala'i. Ƙwarai kuwa, kila ma an rubuta kana cikin wanda za a yi kidnapping bana, sai Allah ce a to an fasa kawai, sai dai ji labarin cewa an yi kidnapping ne. Ita kaddara ta zartu, amma an kaffafa ta cewa an yi kidnapping bayan ka wuce ya yi kidnapping, to shikenan, Allah ya kare mu. Yan uwa masu girma, kada ku yasa Lailatul Qadari. Al-Imam Ibn Jarir anan da yazo akan wannan magana sai ya ce yaqulu ta'ala zikruhu inna anzalna hadha al-qur'ana jumlatan wahidatan ila sama'i dunya fi lailatul qadr. Allah ya ce mun saukar da wannan littafin a ainihin duniya, wato abin jumla dunkule. Yace wa hiya lailatul hukumi. Jama'a, menene lailatul qadari? Idan haka yau na fassara muku da daren kaddara. Duk shekara ina fassara muku dare mai alfarma, dare mai daraja, amma yau na kuma fassara Ibn Jarir da Tabari, babban malamin fassara Alqur'ani na cikin can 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 sahaban Annabi Muhammad sama ƙasa gare su kaɗan.
Babban malami Ibn Jarir Tabari, Allah subhanahu ta'ala ya gafata bashi, yace wa hiya lailatul hukumi, daren Lailatul Qadr shi ake kira daren hukunci, allati yaqdillahu fiha qada'a sana, wadda Allah yake hukunta hukunce hukuncen shekara a ciki. Wa huwa masdaru min qawlihim, masdari ne, alqadar masdari ne, qadara Allahu alayya hadha al-amr, Allah ya kaddarta man wannan al'amari, fa huwa yaqdiru, yana kaddatawa, qadaran kaddatawa. Wa bi nahwi alladhi qulna fi dhalika qala ahlu tawili. ذكر من قال ذلك حدثنا ابن المثنى قال حدثني عبد الأعلى قال حدثنا داود عن عكرمة عن ابن عباس قال نزل القرآن كله مرة واحدة في ليلة القدر في رمضان إلى سماء الدنيا، فكان الله إذا أراد أن يحدث في الأرض شيئا أنزله منه حتى جمعه. Al'imam Ibn Jarir yake cewa wannan ainihin dare mai alhorma, yadda aka fasa shi, dare ne na kaddara, dare ne wanda aka saukar da Qur'ani daga ainihin Allahul Mahfuz zuwa ga saman duniya, aka aje shi dunkule, sannan aka fara saukar da shi a hankali a hankali har shekara 23. Idan Allah ya yi niyyar yin al'amari, to sai ya zo a cikin wannan daren, sai ainihin ya ainihin saukar da shi, a turo mala'iku a yi budgeting ɗin komai, kamar da malam ya riga faɗa. Al'ummar musulmi, al'ummar musulmi, mazanmu da matanmu, duk inda wannan saƙo ya isa, Allah ya ba mu ikon fahimta. Lailatul Qadar ɗin nan, yadda ainihin Iblisu yayi alƙawalin sai ya halakar da banu Adam, to wallahi bai bari ba, kuma yana yana yi. Yau an samu wasu tun lokacin can magabata magabata ɗan nan baya baya, sai shaiɗan ya cusa masa ra'ayin cewa Lailatul Qadr ɗin nan ya kamata a ɗan sassauto darajarta, eh, a ɗan sassauto darajarta kaɗan. Kuma abin baƙin ciki shine Iblisu sai ya saka wasu wasi a cikin zukatan wasu malamai, wanda waɗannan malamai sai da manzon Allah ya shekara sama da shekara 300 da barin duniya, ana girmama Lailatul Qadari, kuma ana neman ta fafa a kowane dare, a kowane wata, a kowane goman ƙarshe. Har goman ƙarshen Annabi Muhammadu ma sallallahu alaihi wasallam, dan neman ta sai da ya itikafi kwana 20. Amma sai aka waye gari shaidan ya zo ce, kai jama'a, mu dawo mu yi comparative, mu haɗa shi, Lailatul Qadari ita ta hi daraja ko Lailatul Maulidin Nabi, daren da aka yi manzon Allah, wane hi daraja? Sai ya ɗauko shaidan sai ya saƙa bayan shekara sama da 300 da rasuwar manzon Allah, sai shaidan ya saƙa wannan fikira, domin duk abin da za a danganta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi abu ne wanda zai haddasa matsala ga al'umma, saboda girman da manzon Allah yake da shi a gare mu, da son da muka wa manzon Allah, da girman da manzon Allah yake da shi a wurin Allah da duniyar musulmi, kai ta ma duniyar kafirai. Shine sai aka fara hito da magana qadiyar daren maulidi ya hi daren Lailatul Qadari. Amma kuma su waɗancan fa waɗanda suka fara wannan magana ba suna magana bikin maulidi ba na shekara-shekara, suna magana ciwon can daren da aka fara radda aka yi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan daren shin yahi Lailatul Qadari ko Lailatul Qadari ta yi shi? Ba magana bukukuwan ba, su ba su ma ɗauko magana bukin ba. To shine shaidan sai ya zo sai ya jawo, ya jawo, ya jawo, ya jawo, sai ya ce to amma hata bukukuwan da ake na maulidi, wanda yau idan wasu sun ga dama yau ɗin za su yi, to wannan maulidin ya hi Lailatul Qadari wadda za a nema a cikin wannan kwana 10. Kana buɗe baki da kai sai a ce baka son Annabi Muhammadu. Wannan shi ake kira makircin shaidan. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Allah ya sauka, kai, Allah ya muna maganin sharrin shaidan. Ya al'umma musulmi, ku faɗa ba tare da wani shakka ba. Bari mu ɗan faɗi wani abu kaɗan. Na farko, Lailatul Qadari, mun ji daren da aka yi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ba mu shakka akan girman wannan daren. To sai mu ce gafaka ce. Mu ɗauki daren da aka yi Annabi Muhammadu, gafaka ce wadda aka haiho manzon Allah a cikinta. Wato wata kwantena ce. Mu ɗauki darurrukan nan guda biyu, kwantenoni guda biyu. Ga wannan dare kamar wata jaka ce Annabi ya shigo ciki. Ga wannan dare kamar wata jaka ce aka sabkar da Alƙur'ani a ciki. Shi wannan dare da aka yi Annabi Muhammadu a ciki, dare ne wanda aka yi bawan Allah mafi daraja al'umma gaba ɗaya, kuma manzon Allah. Yana daraja ko bai daraja? Shi ko wannan daren cikinsa aka saukar da sifar Allah, sifa ce ta Allah, wanda shi Annabi Muhammadu ɗin ba a halicce shi ba sai saboda shi wannan littafin. Shi Annabi Muhammadu bai zo duniya ba, shine ma'anar wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Shi Annabi bai zo duniya ba sai saboda Qur'anin. To yanzu sai mu ɗauki kwantena guda biyu, ga kwantena take ɗauke da Qur'ani, ga kwantena take ɗauke da Annabi Muhammadu. Shi Annabi Muhammadu bai zo ba sai saboda Qur'anin. Yanzu wace kwantena ce gaba? Wanda take ɗauke da Qur'ani, wanda take ɗauke da sifar Allah ko? Domin shi kanshi abin da ya kawo shi, me ya kawo shi? Qur'ani. Ba a halice shi sai saboda ya zo ya isar da Qur'ani. Wa ke cin albarka wani? Qur'ani ke cin albarka Annabi Muhammadu ko Annabi Muhammadu ke cin albarka Qur'ani? Bari sake tambayawa. Wa ke cin albarkar wani? Annabi Muhammad ne ke cin albarkar Qur'ani ko Qur'ani ke cin albarkar manzon Allah? Tambaya ce. Qur'ani sifar Allah ne. Duk duniya gaba ɗaya, duk wani mutum, haɗa shi annabi da annaba, Allah bai halicce su ba sai saboda Qur'ani. Shi kuma Annabi Muhammadu an halicce dan Qur'ani ne. Yanzu wa ke cin albarkar wani? Annabi Muhammad shi ke cin albarkar Qur'ani. To kenan yanzu da Annabi Muhammad da Qur'ani wai wani? Qur'ani ya yi Annabi Muhammadu. Domin shi Qur'ani si ɓangare ne na Allah, shi ko Allah ya yi Annabi. Akwai mai shakka Allah ya yi Annabi? Akwai mai shakka zancen Allah ya yi Annabi? In dai baka shakka cewa zancen Allah, baka shakka cewa zancen Allah tabbas ya yi Annabi Muhammadu. Shi Annabi ɗin ba a halice shi sai saboda zancen Allah. To yanzu kaga magana batun Lailatul Qadri a misalta ta da haihuwa Annabi Muhammadu, misali bai yi ba, ba tare da mun zubar da mutuncin shi wannan daren ba, amma ba bukukuwan daren ba. Ba ana magana bukukuwan ba, shi dai wancan daren na farko ake magana. Shi ko wannan daren Lailatul Qadri har duniya ta ƙare ana neman shi, ana neman shi, ana neman shi. Da umarnin wa? Da umarnin Allah, da umarnin Annabi Muhammad. Shi ko wannan bukukuwan da ake yi na wannan maulidi da ake yi, babu umarnin Allah ce, babu umarnin Annabi Muhammadu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu dace Lailatul Qadari. Jama'a, kowa ya dage. Shin wai jama'a, manzon Allah ba shi ya koya mana da ake neman Lailatul Qadari ba? To kuma sannan sai kuma a sa shi ɗaya mai da hannu agogo baya. In kuma muka yi Lailatul Qadari ɗin nan, muka yi neman Lailatul Qadari ɗin nan, muna koyi ne da Annabi Muhammad bisa umarnin Allah da umarninsa. Ya Allah ka gafarta muna, ya Allah ka gafarta muna, ya Allah ka zauna da mu lafiya, ya Allah ka ba mu dace Lailatul Qadari. Ya Allah, duk taron nan namu gaba ɗaya bukatun mu Allah ka biya muna. Abinda muke son alkhairi Allah ka ba mu. Wanda yake neman jari Allah ka bashi mai yawa mai albarka. Wanda yake neman ainihin Allah ya biya mashi bashi, Allah ka biya mashi bashi cikin sauƙi. Allah muna roƙonka, mai neman mata ko ƙari ko sabuwa, Allah tabaraka ta'ala ka bashi mai albarka. Mai neman ainihin haihuwa Allah ka ba su masu albarka. Mu da muka riga muka samu Allah ka sanya musu albarka. Allah ka rayar da ainihin jihohinmu na arewa da jihohinmu na kudu. Allah ka rayar da Najeriya, ka mai da ita wata tsanwa gaba ɗaya. Ka ba mu zaman lahiya, ka kare daga sharrin 'yan bindiga, ka shirya da su, ka kare daga sharrin 'yan IPOB, ka shirya da su, ka kare daga sharrin Boko Haram, ka shirya da su, ka ba mu zaman lahiya, ka saka ainihin jagororin da za a naɗawa su zama jagorori a matsayin fitilu, a matsayin wato tauraru da za su zama mana alkhairi na duniya da na lahira. Ya Allah, muna roƙon ka sanya mu cikin 'yantattu a cikin wannan wata. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana lima yuhibbu wa innahu waliyyu dhalika alqadiru alayhi. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.